Shafi na 64. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام ya yi daidai da 30 ga watan bakwai miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Kamar yadda aka sani, yau rana yake magana akan wato girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi darasi huɗu a wannan kitab ɗin. Ina kyauta zaton yau shine zai zama darasi na biyar insha Allah. Za mu tashi wa utiyan nabi sallallahu alaihi bi janazati rajulin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
وأتي النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة رجل.
Wa utiyan nabi sallallahu alaihi wa sallam bi janazati rajulin. An zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da jana'izar wani mutum.
فلم يصلي عليه.
Sai manzala sallallahu alaihi wa sallam sai ya ki mai sallah.
وقال: كان يبغض عثمان فأبغضه الله.
Sai ya ce: Sai manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sani bismillah bismillah bismillah. Sai manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce: kana yubghidu Usman fa abghadahu Allah. Abin da yasa na ki mai sallah saboda yana kin Usman, kuma dalilin wato sakamakonsa da kin Usman, Allah madaukakin sarki yana kin sa. Kako wanda Allah madaukakin sarki yake kin sa, to ai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma kenan yana kin shi. Saboda haka yaki mai sallah domin ya nuna illa da ke cikin kin sahabbansa, musamman kibarus sahaba. Sahabbansa baki ɗaya dai tunda muka fara wannan fasli muna ta karanta matsayinsu da yadda yake wajibin soyayyansu da musu biyayya. To ballantana kuma kibarus sahaba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ware su da ambato: Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم في الأنصار:
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin haƙƙin mutanen Madina, Lanseru kenan, wato sahabbansa wanda suke mutanen Madina, asalin 'yan Madina waɗanda ba mutanen Makka wanda suka hijira suka dawo ba.
اعفوا عن مسيئهم واقبلوا من محسنهم.
Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: ufu an musiihim waqbalu an mahsinihim. Yana manzala sallallahu alaihi wasallam yana nasiha ga sauran sahabbansa akan haƙƙin lansayar, ya ce ku yi afuwa, ku kauda kai an musiihim a bisa kurakuransu, wato a bisa abubuwan da suka yi na kurakurai wanda ba daidai ba, domin ɗan adam kamar yadda muka sani kowa bai rabuwa da kuskure idan shi ba annabi ba ne, ko sai dai ka ce wannan mahfuzi ne, amma ma'asumi wanda bai yin kuskure shine annabi. Saboda kowane mutum ana zaune da shi, wata ran zai yi daidai, wata ran yayi kuskure, ko a wata ran yayi daidai, wata ran yayi ba daidai ba, kamar yadda Shehu yake cewa lahu ismatun wal ghairu yaqta'u taratan wa tawran yusibu maladaihi yaqinu. Saboda haka kowa ka gani wata ran zai maka daidai, wata ran kuma zai yi kuskure. To ran da yayi daidan shi sai a karɓa, ran da ya kuskure kuma shikenan sai a ce to wannan daga cikin kurakuran shi ne, Allah madaukakin sarki ya gafarta. Yace to ku yafe musu a bisa kurakuran su.
وقال: احفظوني في أصحابي.
Wa waqbalu min mahsanihim, ko karɓi hasan ɗinsu, wato kyawawan ayyukansu, abin da suka yi daidai ku karɓa, abin da suka yi kuskure kuma ku yafe.
وقال: احفظوني في أصحابي وأسهاري، فإنه من حفظني فيهم حفظه الله في الدنيا والآخرة.
Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ihfazuni fi ashabi, Yace ku kiyaye ni, wato ku kiyaye min haƙƙina cikin sahabbaina, wa ashari, da ashar ɗina, wato surukaina. In an ce ashar an yi shiru, to yana nufin surukai na kowane ɓangare, surukan da aka karɓa daga wurinsu da surukan da aka baiwa. Kamar yadda makaranta rana ita yau, suna da bambancin suna, amma in aka ce sihiru to ana nufin kawai aka yi shiru, to ana nufin siriki. Na'am. Ba ta yi ne? Ana nufin siriki na kowane ɓangare. Yace to ku kiyaye ni cikin surukaina. Kaga in ya ce surukaina, kamar yadda muka faɗa, muka karanta rana ita yau, surukan shi guda huɗu ne a sanannu, wanda kuma su ake magana a nan. Biyu sun karɓa daga wurinsa, biyu ya karɓa daga wurinsu. Waɗanda ya karɓa daga wurinsu su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya auri 'ya'yansu. Biyu da suka karɓa daga wurin shi, Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Sayyidina Usman kama biyu ya karɓa ko? Ya auri Sayyida Ruqayya ta rasu, ya auri Sayyida Ummu Kulthum. Manzo Allah sai ya ce wallahi da ina da ta uku da na aura masa. Na'am. Fa innahu man hafizani fihim. Manzo Allah sai ya ce duk wanda ya kiyaye ni a cikin su, a cikin haƙƙin su, wato wanda ya kiyaye su kenan, hafizahu Allahu min fi dunya wal akhirah. Manzo Allah sai ya ce wannan Allah madaukakin sarki zai kiyaye shi duniya da lahira.
ومن لم يحفظني فيهم تخلى الله منه.
Duk wanda bai kiyaye ni ba, bai kiyaye haƙƙina a cikin waɗannan sahabban ba, ma'ana bai kiyaye mutuncin waɗannan sahabban ba, bai kiyaye su ba, takhallallahu minhu, Allah zai fita daga lamarin shi, Allah zai watsi da shi, zai fita daga lamarin shi.
ومن تخلى الله منه يوشك أن يأخذه.
Shi ko duk wanda Allah madaukakin sarki ya fita lamarin sai ya watsi da shi, Allah ya bata da Allah, to shi.
حفظني في أصحابي كنت له حافظا يوم القيامة.
An karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man hafizani fi ashabi, dukkan wanda ya kiyaye ni a cikin sahabbaina, kuntu lahu hafizan yawmal qiyama, ni zan zama mai kiyaye shi ranar tashin alkiyama, wato zan zama mai tsaya mai wajen kiyaye haƙƙinsa ranar tashin alkiyama. Inda yayi daidai zai ga daidan shi, inda ya ba daidai ba kuma ba zai ga ma ba daidan ba, dan an yafe masa, annabi ya tsaya mishi. Ba wanda zai tsira tashin alkiyama sai wanda annabi ya tsayawa. To ga nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa kana so ya tsaya ma? Eh, ina so. To shikenan, to kiyaye mutuncin sahabbansa, ka kiyaye mutuncinsa cikin mutuncin sahabban shi. Kadai abin da waɗannan nassoshi suke so su gaya mana, taɓa mutuncin waɗannan sahabbai taɓa mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar taɓa mutuncin Ahlul Baiti ne ko ummahatul mu'minin. Duka waɗannan ɓangarori guda uku, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka taɓa mutuncin ɗaya cikin waɗannan kai tsaye taɓa mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa da misalai tun da aka fara wannan faslin, wanda ba buƙatar ci gaba da maimaita misalai, ko an babba da misalai da dama cewa duka taɓa mutuncinsu. Ko kai wani ya ce yana kiyaye mutuncinka, amma sai yake cin mutuncin iyalinka, misali sai ya ce iyalinka ba mutum da ya kirki ba ce, ka kai yake so ya zaga, ko ya ce a wani ai mutum ne na gari amma dai duka abokan shi na banza ne misali, ko kuma ya ce eh yana girmama ka yana mutunta ka, amma dukkan wanda yake da alaka da kai ta nasaba kuma abin zagi ne, abin kaskantawa ne, abin muzantawa ne, abin gayawa magana ne a wurin shi. To kaga ai ba za a shirya ba. Saboda haka dai a manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya kiyaye ni cikin sahabbaina, ni zan kiyaye shi ranar tashin alkiyama.
وقال صلى الله عليه وسلم: من حفظني في أصحابي ورد علي الحوض، ومن لم يحفظني في أصحابي لم يرد علي الحوض ولم يرني إلا من بعيد.
Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dukkan wanda ya kiyaye ni cikin sahabbaina, wato ya kiyaye mutuncin sahabbaina, warada alayya alhaud. Wannan Zai zo wuri na ya sha ruwan alkausara ranar tashin alkiyama. Wa man lam yahfazni, dukkan kuma wanda bai kiyaye ni ba fi ashabi, cikin sahabbaina, lam yarid alayya alhawd, wannan ba shi ba shan ruwan alkausara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa hadisi, da kanshi zai tsaya wajen shan ruwan alkausara ko da Allah madaukakin sarki ya bashi inna atainaka alkautsar. To da kanshi zai tsaya yana kiran wanda akwai wanda har sai sun taho, sun kusa, sun biyo layi, sun kusa zuwa wajen shan ruwan alkausara din, sai a kore su, a ce, sai ya ce a wannan ai sahabbai, sai a ce ya Rasulullahi, ai sun gayyara manhaji, sun gayyara tsari bayan ka tafi, sun yi kurakurai, sun yi abubuwan da ba daidai bayan ka tafi Rasulullahi, saboda haka ba su kan tafarkin ka daidai. Saboda haka sai suna ji suna gani sai a haramta musu shan ruwan alkausara. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai son ya sha ruwan alkausara shine to ya kiyaye mutuncin sahabbaina, mutunci na cikin sahabbaina. Wanda bai kiyaye mutunci na cikin sahabbaina ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ba zai zo ya sha ruwan alkausara a tare da ni ba. Ake sannan kuma walam yarani illa min ba'idin, ba ma zai gani ba sai daga nesa, sai dai hange. Amma wannan yadda za a zo a gaishe ni, a zo kusa da ni, a samu kusanci da ran tashin alkiyama, manzo Allah sai ya ce ban da shi. Kaga duk, kaga kenan, kaga wannan a fili yake, wazihi ne ko? Duk mutumin da bai san Abubakar radiyallahu anhu, bai san Umaru, Allah ya kara musu yadda, to ai wannan sai dai kare je inda annabi yake. Yadda da ya samu rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ran da ya je zai gansu. Haka ne, musamman Abubakar, ko tafiya aka ce maka annabi yayi, to kai ka tambaya ina Abubakar, sun tafi tare. Banda hijira guda ɗaya, shine hijiransa zuwa Ta'if ko, wanda sahabinsa Zaid ibn Harisa ya raka shi, ita kadai zaka cire. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba fita nan da nan ba sai da Abubakar tare. Kenan in mutum bai san ganin Abubakar ko bai san Abubakar, to sai da kai je inda annabi yake. Kaga har yanzu, kamar yadda na faɗa sati da ya gabata, har yanzu da zaka je ziyarar annabi inda yake, har yanzu inda yake nan a kwance yayi wa Fatima tare suke, har yanzu tare suke, kuma har gobe tare suke, kuma haka za su tashi ranar tashin alkiyama tare. Wannan rayuwarsu ta tarayyar, ga sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, kullum tare da manzon sallallahu alaihi wasallam. Tafsirin wannan shine kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ne haka za na haya wa haka za na mutu wa haka za nub'asu. Yadda ka gan mun nan haka muka rayu, kuma in muka rasu ma muna tare, kuma ranar tashin alkiyama ma tare za mu tashi. Saboda duk mai so ya je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kiyaye mutuncin wanda suke kewaye da annabi din. In ko ba haka ba shikenan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da shi sai dai ya hange ni daga nesa. Na'am.
قال مالك رحمه الله: هذا النبي مؤدب الخلق الذي هدانا الله به.
Na'am. Waja'alahu rahmatan lil alamin. Imam Malik, Imam Darul Hijra, Allah ya kara masa rahma, yace wannan annabin namu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu'addibu lil khalq, shine mai ladabtar da halitta duka, halittar Allah, shine mai koya mata ladabi, mai koya mata dukkan adab, ladabin zamantakewa tsakaninta da Allah, ladabin zamantakewa tsakaninta da halittar Allah, ladabin zamantakewa tsakaninta da kan kanta ita halitta din. To annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai koya mata, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasana, bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Shine mu'addibul khalq alladhi hadana Allah bihi, wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu saboda shi, da shi. Wato Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu da shi, ma'ana Allah madaukakin sarki ya kawo mana shi ya zama mana abin koyi don mu samu shiriya. Gwargwadon koyinka da shi, gwargwadon zamowarka na gari, gwargwadon saɓawa manhajinsa da tafarkinsa, gwargwadon nisan mutum da Allah. Wajalahu rahmatan lil alamin, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya zama rahma, ya zama jin kai ga dukkan halittar Allah, dukkan abin da ba Allah ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah madaukakin sarki shine ubangijin alam ko, yana wa kansa kirari alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan alam din da Allah madaukakin sarki yake wa rabbu, sai gashi kuma yana gaya mana manzala sallallahu alaihi wasallam kuma yana mata rahma. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi shi kadai ya zama rahma ga wannan alam din. Rahmatan waja'alahu rahmatan lil alamin, ya sanya shi ya zama jin kai ga dukkan halittar Allah. Na'am.
يخرج في جوف الليل إلى البقيع فيدعو لهم ويستغفر.
Kal muwaddi lahum wa bidhalika amarahu Allah. Yace daga cikin jin kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga halitta shine yakhruju fi jawfil layl, yana fita a cikin tsakiyar dare, tsakar dare, zai fita tsakar dare sallallahu alaihi wa sallam ila al-baqi, ya tafi makabarta inda sahabban shi suke bizne, Baqi'ul Gharqad, wannan makabartar sananniya wanda kowa ya santa, ga ta nan gefen hagu daga masallacinsa ko. To sai ya fita ya shiga makabarta cikin dare, fayad'u lahum, ya musu addu'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yastaghfiru, ya kuma nema musu gafara a wurin Allah madaukakin sarki.
ويستغفروا كالمودع لهم.
Dama Allah madaukakin sarki ya gaya mana ko, wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Matakar kana cikin su, to Allah madaukakin sarki ba zai musu azaba ba. A kuma Allah madaukakin sarki har yanzu ko da baka cikin su a zahiri, to Allah madaukakin sarki matakar suna istighfari, Allah madaukakin sarki ba zai musu azaba ba. To sai gashi istighfarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yakan fita da daddare, tsakiyar dare, sai ya bari ko yayi bacci. Duka mun san hadisin sai da Aisha da ke cikin Sahihu Muslim ko, wanda ta ce manzo Allah sallallahu alaihi sai ya bari ta yi bacci, sai ya tashi a hankali kamar ka ce irin mutum ya zama jiki ɗin nan. Annabi sallallahu sai ya fita, sai ta farka ta ga baya nan, sai ta tashi Barira khadimarta, sai ta ce na ga manzo Allah sallallahu ya fita, ki bi shi a baya, kar ki bari ya gane kina bin sa, ki ga ina za shi. Barira ta ce sai in kabin sa a baya, ta ce sai in ga bai zaɓe ko ina ba sai makabarta, da ya shiga zai shiga tsakiyar makabartan Baqi'ul Gharqad. Ta ce sai ya tsaya ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya ɗau lokaci. Ta ce in na ga ya gama zai juyo, sai in maza in dawo, da na zo sai in gaya mata, in ce ga inda ya je, ga inda ya je. Ta ce sai mu kwanta mu kamar bacci muke. Wata ran sai da gari sai da Aisha sai ta gaya mata, sai Rasulullahi, wallahi duk wanda ka fita da daddaren nan nakan tura Barira in ce ta bi ka. Sai murmushi ya ce kina gudun kar in muke abin da maza suke yi wa iyalinsu na ɗaukan kwana wata su kai wa wata, ai ni mai adalci ne, ba zan miki haka ba. Ta ce wallahi ya Rasulullahi ba na zargin za ka yi haka, ai kai shugaba ma mai adalci, kai shugaban adalci ne, kai ne ma adalci sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce duk da ke ga na fitan nan, mala'ika Jibril ne yake zuwa ya ce Allah ya ce in je in yi wa sahabbai na addu'a, in nema musu gafara a wurin Allah. To shine sai in shiga. Kaga wato ka Allah yana son mu. Wannan makabartar Baqi'ul Gharqad din yadda take a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan har yanzu a yadda take. Ita ko canje canje da ake samu na masallaci, faɗaɗawa, rushe wasu wurare, sa tiles da sauransu da caccanje wurare, Baqi'u tana nan a yadda take. In ma ba 'yan shekarun nan da aka ɗan ciccire sunaye ya zama saboda a nakara ba, saboda sun ce wa 'yan Shi'a suna zuwa su takurawa makabartar da sauransu, aka ciccire sunaye, har yanzu haka take. Saboda in ka fita daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai hagu, ka tattaka ka hau wannan steps din ka shiga, ta nan Annabi sallallahu yake bi. Saboda haka kar ka tambayi kowa, kadai kana da tabbacin ka bi inda Annabi ya bi, ka shiga inda ya shiga, tare kuma da gashi a kwance ka zo dama daga wurin shi kake. Saboda haka ba asar kaman wannan. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a inda yake kwance shekara 1430 da wani abu. Ga kuma duk inda ka taka kana da yaƙini cewa Annabi sallallahu yana taka wannan wurin, ko da ƙasar wurin ba ita bace ta wancan lokacin misali, to amma dai ƙasar Baqi'u ita ce. Dan ba ran da aka ji a tarihi an ce an kwashe ƙasar Baqi'u an zuba wata, ko an zo an yi siminti, ko an yi tayes, ko an yi kaza, ko an yi kaza. Wa'annan kaburburan na farko farkon su ne dai kaburburan sahabban nan, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda. Wanda aka fara bisnewa a wurin shine Uthman bin Maz'un ko? Lokacin da aka yi hijira aka dawo Madina, farkon wanda ya fara wafati shine Uthman bin Maz'un. Lokacin da sahabbai suka zo suka dawo Madina, sai ya zama sun samu irin kamar ka ce annobar garin Madina ta shafe su. Garin Madina a lokacin wani irin gari ne wanda duk wanda bai saba da garin ba in ya shiga garin to zai ta fama da rashin lafiya, wani ma ya kasa rayuwa. To sahabbai sai suka yi ta rashin lafiya, zazzaɓi. Sai Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sahabbai suka ce mishi dan Allah ka roƙa mana Annabi ya mana addu'a, Allah ya ɗauke wannan zazzaɓin, dan ba za mu iya zama a garin nan a cikin wannan yanayin na Rashin lafiya ba. Yace ya Rasulullahi, sahabbai fa sun ce in roƙa musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji, sahabbai na sun ce a cire musu wannan zazzaɓin, ba za su iya da zazzaɓin Madina ba. Shikenan daga nan duk wanda yake kwance a take tashi. To Usman bin Maz'un ya rasu a wannan zazzaɓin Madinan da aka yi, shine farkon sahabi da ya fara wafati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a masa kabari. In ka ji an ce sahabin da aka masa kabari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin kabarin ya kwanta, ya gwada kabarin da jikinsa mai albarka, kuma ya karɓi abin tona kabari, ana tona kabarin da shi, aka gama ya gwada ya ce to Usman bin Maz'un da wannan kabarin ya masa daidai faɗinsa da tsawo. Ya kama, aka kama yadda ake kama sa mutum ya sa Usman bin Maz'un ya ce to ya Ubangiji, ga ɗan uwana nan na shayarwa Usmanu dan Maz'un, Allah ka karɓe shi, Allah ka masa kaza, Allah ka masa kaza, Allah ka masa kaza. Da aka gama, bayan an gama bizne kabarin, manzala sasa ya tsaya a jikin kabarin ya ci gaba da masa addu'a. Da ya gama sai ya ce ku nemo min wani bangori haka na dutse in sa a wajen kan ɗan uwana, saboda nan gaba in kaburbura suka yawa na riƙa gane kabarin ɗan uwana in na zo. Saboda ya nuna mana menene muhimmancin ziyarar kaburbura, musamman ziyarar kaburburan salihan bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi zai fito ya ziyarci sahabbai. To kaga kenan ziyarar kaburburan salihan bayi, a tsaya a musu addu'a har ma a riƙa gane kaburburan su, to sunna ne kuma abu ne mai kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya. To daga nan kuma sai ya zama manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to wannan wurin yanzu da muka shata mun maida shi ya zama makabartan mu, duk musulmi in ya mutu nan za a kawo shi, kar mu riƙa kaiwa makabartun Yahudawan Madina. To yakan fita, na'am, fa yad'u lahum wa yastaghfir lahum kal muwaddi lahum, zai tsaya ta musu addu'a kai ka ce ban kwana yake.
وبذلك
An san abin da ake nufi da kalmuwar ilahu, zai daɗe ya ɗau lokaci. Ka san wanda yake ban kwana ai ba a gaggauce yake ba, ko in ana ban kwana ba daɗewa ake kan arabu ba, sai an yi kamar za a rabu kuma sai a sake tsayawa dai, sai a to irin wannan sai kamar ya gama addu'a kuma sai ya sake ɗauko addu'a. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
وبذلك أمره الله وأمر النبي صلى الله عليه وسلم بحبهم.
Wa bidhalika amarahu Allah, kuma da haka ne Allah ta'ala ya umarce shi cewa lalle lalle ya musu addu'a, ya riƙa nema musu gafara a wurin Allah. Har mu ma manzo Allah sallallahu ya mana addu'a, nema mana gafara a wurin Allah. Wa amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi hubbihim, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da asosu waɗannan sahabban nashi, lalle asosu. Ya ma gaya mana kin su kin shi ne, san su san shi ne, ba za a so su ba sai dan san shi, ba za a ki su ba sai dan kin shi.
وموالاتهم ومعاداة من عاداهم.
Da kuma muwalat ɗinsu, wato waɗanda suka jibinci al'amuransu, ko kuma wa muwalatihim, da kuma jibintan al'amuransu, ko bi hubbihim wa bi muwalatihim, da muwala ɗinsu, wato jibintan, wato ko kuma jibinta al'amura zuwa gare su, wato ka ɗauke su a matsayin shugabanninka. Man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, duk wanda ni shugaban shi ne to Aliyu shugaban shi ne. Na'am.
وروي عن كعب
Wa mu'adati man adahu, da kuma kin duk mai kin su, wato duk wanda yake kin sahabbai to musulmi su haɗu su nuna masa kiyayya.
وروي عن كعب ليس أحد من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم إلا له شفاعة يوم القيامة.
Sallallahu alaihi wa sallam. An rawaito daga Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ba wani ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam face sai yana da ceto ranar tashin alkiyama. To ba ka so a ce kai ma ka shiga ceton sahabbai ba? Ko wani zai ce ai annabi zai cece mu, to ai ceton su ma na annabi ne, domin ba wanda zai yi ceto ranar tashin alkiyama sai da izinin Allah. Menene? A manzal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Kowa zai ceto ne da izinin Allah, kuma ba wanda zai ceto sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya ceto, saboda cetonsa ita ce ash-shafa'atul kubra ko ash-shafa'atul uzma yawm al-qiyama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
وطلب من المغيرة بن نوفل رضي الله عنه أن يشفع له يوم القيامة.
Ka'abul Ahbari ya nema daga Mugira ibn Naufal, a Mugira ibn Naufal ya masa, wato ya nema daga wurin shi ya cece shi ranar tashin alkiyama. Kaga Mugira ibn Naufal banda kasancewar shi sahabi, har yanzu kuma dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na jini, domin dan Abdul Muttalib, jikan Abdul Muttalib ne shi ma. Gashi sharifi, gashi kuma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka Ka'abul Ahbari da ya faɗi wannan sai ya ce to ina neman ka cece ni ranar tashin alkiyama.
قال سهل بن عبد الله التستري.
Malam Sahal ibn Abdullahi Tustari ya ce,
لم يؤمن بالرسول من لم يوقر أصحابه ولم يعز أوامره.
Yace duk wanda baya girmama sahabban annabi, man lam yuwaqqir ashaba, duk wanda baya girmama sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, lam yu'min bi rasul, bai ma imani da annabi ba ne. Saboda in ka imani da annabi, ai za ka yi imani da umarninsa. Umarninsa kuma shine ka girmama sahabban shi, ka so su, ka daraja su, ka kare mutuncinsu. Yace to duk wanda baya girmama sahabbai, baya ganin girman su, bai imani da annabi ba, walam yu'izza awamirahu, ko bai girmama umarnin annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon ganin girman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ahadin gidansa da iyalinsa baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu tuntube, ya kiyaye mu kauce hanya, ya kiyaye mu hatsari, ya kiyaye mu su'ul adab a janibin su, albarkacin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun gama da wannan fasli, kuma za mu kwana insha Allah. Ragowar lokacin za mu yi diwani saboda murnar shigowar watan safar, watan haihuwar shugabanmu, jagoranmu, Shehu Ahmad Tijani, fadilatu Sheikh Ahmad Tijani Abul Abbas radiyallahu anhu, wanda aka haife shi a irin wannan watan, a wanda Shehu mu Shehu Atiku yake ce Tijani ka kama hannunmu. Ko tusan ma za mu yi ne kawai. To bismillah, diwani. Tijani ka kama hannunmu, ka kai ga rasulun manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidul qahar rahmani. Mun shigo watan safar, kuma insha Allah ma da wannan ina amfani da wannan damar ina so in sanar da mu zama na laccoci, jerin laccoci da muka shirya za a yi insha Allah a wannan gari na Abuja a wurare daban-daban, domin wato karanta rayuwar Shehu Tijjani da kuma darussan da ke cikin rayuwar Shehu Tijjani. Za a yi lacca ta farko a wannan masallaci ranar Juma'a jibi kenan insha Allah, lokacin da aka saba yin firqatu zahara a wannan masallaci. To za mu yi amfani da wannan lokacin jibi tsakanin magriba da isha, za mu yi lacca ta farko, kuma a hankali za a riƙa sanar da wuraren da za a riƙa waɗannan laccoci. Za mu yi su a wurare daban insha Allah har watan safar ya ƙare. Alfarma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bismillah akramukallah.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Na'am.
صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. جزى الله رب الناس خيرا محمدا ويا ليت شعري ما أروم لأحمدا.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam.
جزى الله رب الناس خيرا محمدا ويا ليت شعري ما أروم لأحمدا. فأفضل خلق الله طرا محمد وأكرمهم نفسا وسهرا ومحتدا وأحسنهم خلقا وخلقا ومنطقا وأكرمهم قوما وأندى وأجودا وأحسنهم خلقا وخلقا ومنطقا وأكرمهم قوما وأنداهم يدا وأطيب خلق الله جسما وملبسا وأطيبهم حيا وميتا وأفيدا وأطهر خلق الله جسما وملبسا وأطيبهم حيا وأصدقهم ندا وأرحم في الدنيا وأخرى وإنه شفيع الورى والكل للخوف أرعدا وكل بريء قال نفسي وأمتي يقول ويدنو حامدا ومحمدا.
Sallallahu alaihi.
وأين خليل الله أين خليمه حبيبي حبيب الله معطي الورى الجدى. وأين صفي الله والروح روحه أفضل طه الهاشمي تعمدا. وأدعوك خير الرسل سيد خلقه عليك صلاة الله عضل من هدى. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما يقودان للهدى. عليك صلاة الله ثم سلامه أحبك شخصا قبل أن تجزل الندى بقول خوانا قد عرقت لذكره وقد نام جارتي وحبي توقدا.
أسامره ليلي وقد حال دونه محامه عطوي فدفدا ثم فدفدا، أطير به منه له مترنما، سرينا ونجم قد أضاء فمزبدا. بروحي لا روحي وجسمي وليتني بجسمي في دوري أتيت محمدا، واجه طه الهاشمي ببيته أبلغه تسليم قومي أولا هدى. أنال مرامي فوق ما كنت آملا إذا قرت للهادي الذي الكل أرشدا. عليك صلاة الله ثم سلامه لتقبل بنياني وتبقيه مسجدا. عليك صلاة الله ثم سلامه لترفع من يعلي بناه وتسعدا، ويعوي له كل المساجد وحمه من المحدثات السوء للذكر سرمدا، وتجمع فيه الخير والعلم والتقى إلى أبد الآباد لم يلق ملحدا، يسير بنا نحو التقدم دائما بدين ودنيا باهر السر مفردا. عليك صلاة الله ثم سلامه مدينة ماهي الكفر والآر والرجس. عليك صلاة الله ثم سلامه مدينة تبقى معقل الأمن والهدى. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب كلهم لي مقتدى. دليلي نبيي قائدي وهو مرشدي، وأسعى لرفع الدين غير مهددي. دفعت عن الدين الحنيف بكلكلي، ويا ويح قرن في نطاح لجلمدي. دسائس أهل المكر ردت لنحرهم، وويل لمن ناوى الرقيب بمرصدي. دعوني بذكر المصطفى ووداده، غنيت به عن غيره وهو مسندي. دروني خديم المنحمن الذي ألا به الملة الغرى بغيب ومشهدي. دروني خديم المنحمن الذي ألات به الملة الغراء بغيب ومشهد. دعاهم إلى هدي الكتاب فمن بغى فذا السيف قد يهدي به كل معتدي. دلالات صدق قد تبدت بقوله وبالفعل والخلق العظيم فقد قدي. شريعته آياته وصحابه وأنصره من بعد أفضل مولدي. نشا فائقا في البر والعدل والوفاء، وما فيه مذموم وما فيه من ددي. فما ظلم الهادي ولا مان ناطقا، وما جاء بالفحشاء مدى الدهر صنددي. فأفضل خلق الله طرا محمد، وأحمد كل الرسل في اليوم والغد. عليه صلاة الله ثم سلامه فللفخر في ذكر الحبيب محمد. عليه صلاة الله ثم سلامه مديحي خمر يزدري كل سرخدي. عليه صلاة الله ثم سلامه أجرني أجرني مصطفى ومنجدي. عليه صلاة الله ثم سلامه أجرني يا طه بنيلي لمقصدي. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصاب كلهم خير مرشدي. هدى المنهى منا معجبي لست عاجب بشيء من الأشياء سواه وأرغب. رسول سماو صادق ليس ناطقا بشيء سوى وحي الإله ويعرب. فحق يقين ما سواه مشكك ومحتمل تحقيقه الدهر يتعب.
فمن لسوى الهادي يروم قيادتي، فذاك المعنى وهو أشقى وأخيب. فلم أرض تغييرا ولست مبدلا، فمذهب غير الهاشمي لست أذهب. ونهج سبيلي واضح لمن اهتدى، وقد خاب من يبغي عجاجي ويطلب. على السلف الأعلام رضوان ربهم، فقد درسوا نهج الأمين وحزبوا. وليس لهم شيء سوى قفو أحمد، وليس لنا بل ابتداء يعقب. على ذا درجنا لا ملام، فكلنا عليه اختيار كيف ينهو ويذهب. ألا فاشهدوا أني أحب محمدا، وأبغض كفرانا كنار تلهب. أحب إلي من وليدي ووالدي ونفسي وأهلي، بل همالي سيحسب. أحب لذات الله حقا وإنني حلالي إيماني ونهجي محظب. فإن فاخر الأقوام حقا فإنني أفاخر بالهادي الأمين وأقرب. وربي ورب الله حقا فلم أخف لتهديد جبار هجا يتقلب. ولم أرج مخلوقا ولست بطامع في شخص سوى شخص لربي يقرب. وقوفي لدى باب المهيمن دائما، وفقري إليه لا لملك يحجب. غنيت به يكفي لفقري وفاقتي، يلين القواسي وهي مغناي يخصب. ويدني بعيدا والمنال ينيله، فأفضل من يولي ومن قد يرتب. صلاة وتسليم على خير هاشم، مع الآل قرا ثم من كان يصحب. لك الله يا خير البرية لم أزل على الأهد والميثاق أمري ولم أحل. أحبك ما دامت حياتي وإن أموت، أرجي بقاء الحب عندي ولا حول. مراد حجيج الباخرات جميعهم، جنان وأزواج من الحور والخول. وحسبي أرى شيئا رآه محمد، وأنزل أرضا كان فيها وزاب جل. أتيت لبيت الله والبير والصفا، لأسعى وقصدي أن أرى منزلا نزل. وعمنيت لا أبغي سوى الخيف إنه محط حبيب فيه دهرا ولم يزل. وقمت إلى الصخرات والحال هكذا، وكل وليلاه ولم أقبل البدل. وجئت قباء والبقيع ومنزلي لدى حرم الهادي أرى الكل مبتهل. أرى الحجرات الخالدات كأنما حبيبي حبيب الله لا زال من انتقل. كأن رسول الله في البيت حاضر يسامره الشيخان والوصل مبتذل. كأن رسول الله في البيت حاضر يسامره الشيخان والوصل مبتذل. تراني مع الزوار أبغي وصاله، فمن لي بوصل لست أبغي به بدل. تراني مع الإلات يقبل أحمد وصالي، أراني بالكبائر منفصل. أرى أن أوساخ الذنوب ببحره إذا قصد المحمود تمحى وتنغسل. فصرت طهورا مادحا خادما له، محبا وزورا ما الذي يمنع الوصل. عليه صلاة الله ثم سلامه، أبائي لأصحابي كذا رفقتي شمل عليه.
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب هداة إلى السبل. عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
ملأ القلب حب الهاشمي فلم أنم ببارس حول الراكدون ولو أولا. عليه
صلاة الله ثم سلامه
سلامه صلاة التركي
إلى ذكر والهدى.
لأن جمالا في الوجود بعصره إذا قصد المعبود تمها وتنقسل.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
لأن جمالا في الوجود بعصره إذا ظهر المحبوب في الحين ينكتم. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
فالأنوار والألوان والرقص والغنى تذكر أرباب البصائر بالقصى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة
ترقينا إلى ذكر والهدى.
بقصور ملوك الصيد والجسر واللواء تذاكر من فيه النبوة قد ختم. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
فلم تسن الأيام مغنى بطيبة به كل أملاك المهيمن كالخدم. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
ولم تنسن الأيام وقتي جالسا مع الأقوات الفكر والفكر قد وجم. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
ولم تنسن الأيام وقتي مسلما على أحمد والدمع مني ينسجم. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
ولم تنسن الأيام محراب أحمد ومنبره الفخم المنير فقبهم. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
ولم تنسن الأيام وقتي جالسا مع الأغوات الغر والفكر قد وجم. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وأدخل جنات النعيم ولم أمت بيمني حبيبي ذاكم غاية النعم. عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
أقول وإني ذو حياء وذلة ولا بد من شكوى وقلبي أخو ألم. عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
ألا يا رسول الله عبد مغفل تحمل أوزارا وغيرك لم ير. عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
فلم يأت عبد بالجرائم زائرا مقامك مثلي في القرون وفي الأمم. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وقد شاب قرني ووزى العيب زائد فما أسوأ العصيان والشيب في اللمم. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وما أسوأ العاصي مصونا منعما يقارف نوعا من ذنوب ولو لمم. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
فلو تحمل الأيام ما الأبد حامل لأظلمت الأرجاء بالذنب والذلا. عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
فيا رب فاغفر لي وتوب واسترا أعب هداية عبد بدل سوء يا بلي عليه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
فيا رب فاغفر لي وتهدي فؤاد من يحب الذي أحببته مصطفى الأمم عليه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وجادي بأجناس خلقك وارفعا به راية الإسلام والتكسير الصنم عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وزده من العلم الشريف وقف به لدى المصطفى يلقي إلى المصطفى السلام عليه صلاة الله.
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وبسلام على ذاك الرسول محمد، سلام على طه، سلام على القسم عليه صلاة الله.
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام على ذاك الرسول محمد، سلام على طه، سلام على القسم عليه.
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام على الماء الضلال مبشرا تكلت مديح المصطفى الدار لك عليه.
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام على الماء الضلال مبشرا سلام على الحديث تسكب الديار عليه صلاة الله ثم سلام.
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام على النور الأمين وإنني تكلت مديح المصطفى دار لي عليه صلاة الله.
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر
بسلام على المامون أحمد ناصري، سلام على المامون والنار تقترن عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام محب شق عنه مزاره فصار يحيي أفضل الناس بالقلم عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام محب مقصر ليس عاملا بمصداق دعوى حبه منتقى الأمم عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام محب شق عنه مزاره فصار يحيي أفضل الناس بالقلم عليه صلاة الله.
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
سلام علي من خديم متيم على الجو في تيها أوروبا وسنتجم عليه صلاة الله ثم سلامه.
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام عليه من بريسا وقد على لدى مرسلي الغائبون على القمم عليه صلاة الله ثم سلامه.
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بطائرة هول نصارى وإنني لدى المصطفى المرزاء كم لي بها وكم عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بطائرة هول نصارى وإنني لدى طيبة الجرى وكم لي بها وكم عليه صلاة الله.
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسلام من الله الجليل جلاله على المصطفى يرنو إلى العبد يبتسم عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Na da Tijani. Na da Tijani.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله
لا إله إلا الله محمد رسول
الله. نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات. لا إله إلا الله
محمد رسول
الله. نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات. لا إله
إلا الله محمد رسول الله.
لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطب فريدا في المقامات. لا إله إلا الله الله ختم الولاية سلطان الولاية باب للولاية مفتاح الولايات.
محمد رسول
لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان
على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
Insha Allah kar a manta dai, kamar yadda na faɗa, ranar Juma'a jibi za mu fara jerin lakcoci masu taken a Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu da darussan da ke cikin rayuwarsa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kamata a faɗe shi kamar yadda na faɗa a wurin wani maulidi shekaran jiya, cewa lokaci ya yi kusan da ya kamata, ko ka ce ya wajaba mutane su san wane ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wace gudunmawa ya ba da a addini, ya alaƙarsa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, menene ɗariƙarsa, menene gudunmawar ɗariƙar shi cikin ginuwar addini a Afirka. Insha Allah jibi a wannan masallaci za mu fara gabatar da waɗannan laccoci. Za mu yi na farko a nan, kuma za a riƙa sanar da duk inda ya kama za a yi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.